من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. ألا تعبدوا إلا الله، إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya da yabo masu yawa su ƙara tabbata ga Allah maɗaukin sarki, wanda ya raya mu kuma ya ba mu lafiya da sake samun damar dawo wannan majalisi a yau 5 ga watan Ramadan, hijira Annabi daga Makka zuwa Madina, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alihi wasallam, shekara 1444, wanda ya daidai da 20 Bakwai ga watan uku na miladiya ta ɗan Maryam 2023. Mun dawo, za mu ci gaba a yau bayan ƙare Suratun Najmi a jiya. Yau za mu tashi akan sura ta gabanta, sura ta 54 a tsarin surori na Alƙur'ani, in an faro daga Fatiha. Wannan sura ana ce mata Suratul Qamar, sannan tana da ayoyi 55, kuma sura ce wadda yake tana bayar da labari na halayen mutane, musamman waɗanda yake idan aka zo musu da gaskiya sai zan bata kama ra'ayoyinsu ba, to kada su ce ba su yadda ba kai tsaye, sai su ce to a ba su dalili, a kawo dalili. Wannan dalili da suke nema, mahi yawancin lokaci wato bijire mai za su yi, amma farkon lokaci ba su da abin da za su ce ba, to amma sai su ce a ba su. Ko gobe kana magana da wani wanda jayayya ta yi mai katutu a zuciya, in ka ce mai kaza kaza kaza, sai ce to a bani aya ko a ban hadisi. To ka gan shi nan a kowaye ayan nan da ya nema ko hadisi, in ka ba shi zai yarda, akwai wahala. To wannan sura tana koyar da cewa duk wanda ya nemi a bashi aya ko a bashi wata alama da take gamsar da shi ga yarda da abin da ake kiran shi zuwa gare shi, to akwai wahala bayan ayar ta bayyana shi yarda. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba yanzu a farkon surar. Kace ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر.
Ba da Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Iqtarabat sa'atu wan shaqqal qamar. A sa'a alƙiyama ta yi kusa. Jiya a cikin surar da muka ƙare an yi kwatankwacin irin wannan magana a aya ta 57. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce azifatil azifa, mai kusatowa ta kusato, ita ce kiyama, ita ce sa'a. Kuma gashi yau farkon sura sai aka jona cewa a sa'a ta kusato. Kusacinta in an ka duba daga lokacin da duniya ta faro har an haka zuwa aiko annabin ƙarshe, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, da Allah ke tabbatar da wannan magana. In an ka duba tun daga inda an ka hito zuwa yanzu, a mai lahiyayyen hankali zai yarda da cewa duniya ta yi kusa ƙarewa, saboda ba yau ba ne. Ina ma'ana, kowa shi ƙoƙari shi shirya da ubangijinsa, kowa shi gyara kaya ne.
Ba lokacin wasa ba ne. Kowa shi ƙoƙari shi gyara tsakani ne da Allah Maɗaukakin Sarki, saboda kowane lokaci al'amari na iya kasancewa. Wanshaqqal qamar, kuma wata ya rabu biyu, wata ya tsage. Dalili, Ƙuraishawa da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo yana kiransu zuwa ga bauta ma Allah shi kaɗai, cewa komai da ake bauta ma ba Allah ba a aji, a bari, a yi watsi da su, a dawo ga bauta ma Allah shi kaɗai. Su ga wannan da'awar ta yi musu nauyi, kuma gashi ya karanta musu shi manzo ne daga Allah. Sai suka ce to inda gaske ne shi kawo musu wata alama wadda za su yarda. Suka nemi ya kawo musu alama da za su yarda cewa shi annabi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ko ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah kuma ya karɓi addu'arsa. Sai ga wata ya tsage ya rabu biyu, kuma sun gani tas da tas. Hadisai ingantattu sun tabbatar da hakan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sun ga watan gashi kamar yadda suke son alama gata. Yanzu me ya kamata su yi? Da tsakaninsu da Allah aya suke so don su gamsu da cewa shi annabi ne daga Allah. Abin da ya wajibi gare su daidai wannan lokaci kawai su sallama. To amma sai me ya faru? Sai suka ƙi.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Na'am. A wannan ayar da sun ka nema ta tabbata. Ga ta sun gani, kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su ya ce to gashi, ishhadu. Gashi yanzu ga hili kamar yadda kun ka nema, ku shaida cewa gashi. To amma tunda ba Allah bai rubuta musu shari'a ba da wannan abin da sun ka nema, shine Allah ya ci gaba yana cewa in yarau ayatan, ko da sun ga aya, wato shine tsage wata biyu, to su mushrikai abin da za su ce sahara na Muhammadu, ai Muhammadu sihirce muna yi, ai ya ɓasa mana da hankali, abin ba wani abu ne. Yu'ridu, sai suka kauda kansu ga ƙin ba da gaskiya da yin imani da wannan abin da sun ka gani. Wa yaqulu sihirun mustamir, sai suka kada baki suka ce ai wannan sihiri ne mustamir, wannan sihiri ne ba a taɓa ganin iri ne ba, sihiri ne mai ƙarfi, kai wannan mutum ya kai mai sihiri, a wata ga tsagiya iri sihiri ne gairu thabit yadhhab, ai wannan wani abu ne kawai munan dodon bango ne, an jima kaɗan ba za a koma ganin haka ba, ai ba zai dawwama ba haka. Sai sun kai tsayin sunan, ai wannan sihiri ne, an ka ɗauke musu hankali. Saboda haka sai suka yi fatali da wannan, yanzu ba su yarda ba, kuma su sun ka nema. To dama ƙarshen mai neman aya kenan, ko gobe to kawo muna aya. To cikin masu gaggawa ce a kawo musu aya ko a kawo musu hadisi, wahala akwai ka kawo shi su yarda.
Sai an bi nan, an bi can, an bi nan, a ce a ai kaza an kai shine, ai wannan aya ai ba haka take ba, ai ta a shiga nan, a shiga nan, da ƙarshe sai ai wace da abin. Saboda haka ba koyaushe neman aya ko hujja ba kan abu kaza take amfanin wanda ke neman ta. Semi.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Na'am, wa kazzabu, sai suka ƙaryata, wattaba'u ahwa'ahum, sai suka bi abin da ransu ya ƙawata musu. Su wannan abin da ransu ya ƙawata musu, bauta ma wani ba Allah ba. Wannan gumaka da sun ka rungume suna bauta, to wannan rayukansu sun ɗoru akan wannan abu, sun ƙullu, babu wanda ke iya zuwa ya raba su da shi kai tsaye. Shi ya ƙawata a soye-soyen rayukansu, don haka suka ƙaryata wancan. In dai don wannan a gwada musu ne wannan alama cewa Allah ne, a dawo a bauta mai shi kadai, to gaskiya su ba su fahimta wannan. Wa kullu amrin mustaqir, dukkan al'amari wanda Allah ya tabbatar da alheri ne a kansa ya tabbata, kuma shi zai samu. Wanda kuma dama sharri ya wajiba a kansa, samun matsala a rayuwa ta zamo tabbas a kansa, to shi ma zai ci gaba da zama a kan wannan har sai ya koma ga Allah. Har sai ya koma ga Allah, haka zai ci gaba, zai karɓi sakamakon aikinsa a ranar alkiyama. Saboda haka duk abin da za ka yi mai, wai Bahaushe ya ce sai dai a kashe tsohuwa bisa akushinta na dadda'a. Duk abin da za a yi mai sai dai a yi mai, shi dai shina nan ya daddage ya ciccije. Babu mai zakkuwa shi raba su da abin da suka gada kakanni da uwaye. Babu mai raba su da abin da duk mallaman su gaba ɗaya babu wanda ya zo da wannan abu, babu wanda ya ce masu. Yanzu kawai da rana tsaka sai su taho da ɗan guntun karatunsu sai su ce masu ai kaza ba daidai ba ne, su yadda. Suna nan. To kakka ji mamaki don shari'a ta Allah ce. Yana yiwa ko dai ba a cimma lokacin da zai fahimta ba ne, ko kuma a'a wannan rubutu ya tabbata a kansa sai ya mutu bisa ga wannan turba ɗin, baka sani ba. Saboda haka kai dai idawarka, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama ya shiryar da shi, wanda bai ga dama ba kuma sai ya ƙyale shi akan batarsa. Ya ta ganin ta abu ne mai kyau, abu ne mugu, amma sai shi ɗan ya ƙawata mai shi ya gwada mai ai babu wani abin da ya kai wannan. Saboda haka sai ya doge akan, har ma in kana iya biya ko in ya tashi sai shi na yi, har in ya kawo inda kake sai na tsammanin kai ne wai don ranka ya ɓaci. Kaga wannan zuhurul jahili kenan, jahilcinsa ya bayyana. In ba don haka ba wanda ya ce ma zo ka bauta ma Allah, to me an na tsaya kana mai wani gwadari, kana mai wasu harare, kana mai wani izgili? Ba kayan shi ba ne. Shi ma in ya kuskure zai samu matsala. Shi daga cewa ka zo ka yi. Al'amari ne na Allah. Bayan Allah su aje hankalinsu, su natsu, su bauta ma Allah shi ɗai. Ba a bauta ma Allah tare da kowa, shi kaɗai ake bauta mai. Don duk abin da kake gani a ƙasa da sama, da wanda kake ji da karan kanka kai, duk kayan Allah ne. To shi ya ce a bauta mai shi kaɗai, ka a haɗa shi da kowa. Wanda ya kuskure ya gama shi da wani a wurin bauta, to Allah ya barranta daga wannan bauta, ba shi ba ita. In ƙiyama ta yi, Allah na ba da sakamako ga waɗanda sun kai mai ɗa'a. Ya taso shi na ganin ɗaya Allah ya waɗannan da ka je kai bauta saboda su, yanzu je su biya ka. Ni na biya masu bauta min, kai ko je wanda ka bauta ma ya biya ka. Ina shike? Da wanda an ka bauta ma da wanda ya bauta duk da ufa talib wal matlub.
Ba mai iya agazon kai ne yanzu, haɗuwar guzuma yanzu Bahaushe, uwa kwanci, uwa da ya kwanci, ba mai iya agaza ma wani. Da ƙarshe ma tsine ma juna za a yi. Waɗanda sun ka bi su ɗebi albarka waɗanda sun ka biya, waɗanda sun an ka bi su ɗebe ma waɗanda na bi su albarka. Allah ya ɗebe musu albarka gaba ɗaya ya watsa su wuta. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya kare mu. Sai mi gaba.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa wala qad ja'ahum min al-anba'i ma fihi muzdajar. Wala qad haqiqa tabbas duk labarin da ya kamata ya zo ma mai hankali a labarta mai ya gane, to ya zo mashi, wanda ke tsawatarwa, wanda ke jayo hankali don a gane hanya ta gaskiya, to an yi musu shi, amma bai hau amfane su ba. Saboda mi a abin nan da Allah ya tabbatar musu na zama a cikin sharri da halaka ya tabbata a kansu, duk abin da za a ce musu ba zai amfane su ba. Saboda haka a dai kira don a yanke hujja, yankan hujja ne. In dai an faɗi ya shiga kunnenka, to yanzu ya rage gare ka. Rana za ta zo sadda za a tambaye ka matsala da ka samu, yanzu ga ka a gaban Allah, ya an ka yi? Alam ya'tikum nadhirun? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Mutum da kai ne zai ba da amsa. A'a, haƙiƙa mai gargaɗi ya zo muna, dukkan gargaɗin da ya kamata da hujjoji da ya kamata ya shinhiɗa muna, ya shinhiɗa muna da bayani kyaukyawa. Amma sai mun ka ƙareta, mun ka ce kai wannan duk labari shune ne, Allah duk ba Allah ya ce ba. So ɗaya ne aka yi a zo a yi muku wayo, a yi muku dabara, a raba ku da abin da kun ka gada kakanni da waye. To ga kuma bawa gaban ubangijinsa, babu maganan komowa duniya balle a gyara. Ko an nema babu hili. Saboda haka yanzu ne take, yanzu da kake kana bisa hayyacinka, kana da hankalinka, ana faɗa ma, ana nuna ma, to yanzu ya kamata ka natsu ka gane. In an bar nan inda ake, to gyara ya ƙare. Duk wanda mala'ikin mutuwa ya sauka a kansu, to an gama gyara. Kowa ya natsu, a dawo ga tafarki na Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ka bi ba Allah ba, ka bi banza. Kowa ya natsu, a dawo a bauta ma Allah. Shi yanzu ɗan adam in dai ga hankali, sai an ce ka bauta ma Allah, sai an ce mi Allah abba ya maka ba, mi abba ya ma ba. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ku dubi kawunanku, ba zai zama muku abin lura ba da za ku lura da cewa wanda ya yi wannan ƙirar taku ya cincinta, ya kai mahi cincinta da ka yi tsaye ka bauta mai. A ɗan adam ɗan uwanka zai hina maka alheri, a zuciyarka tana jin kana iya ba da ranka saboda shi. A an kai kana jin in dai wani ne, to lalle duk wanda taka zama sai dai ta zama, tunda shi ne ka san daɗi ne, ka san amfani ne. Amma ga Allah da ya yi ka, shi kana iya watsi da shi ka bi wanda ranka yake so. Kaga in da za ka wa kanka adalci, kaga ashe baka kyauta ba. Duk wani alheri da wani ɗan adam zai maka bai kai Ubangijinka ba, wanda ya halicce ka, ya samar da kai daga babu, ya zo ya raya ka, duk ni'imomi ne kake ci tun kana ciki har ka hito waje, su kake ci.
Kuma su za ka ci duk iyakar tsawon shekarun da ya ɗiba mai ni'imomin Allah kake ci. Amma Allah ya ce yi kaza ko bari kaza, wanda ya ce ka yi ka ƙi, wanda ya ce ka bari kuma ka ƙi bari. To me kaka jira? Me yake jira tsakanin kai da shi ubangijin naka? So ɗan adam ya kamata shi wa kansa lissahi, shi wa kansa ainihin karatun ta natsu, a ya fahimci cewa Allah kaɗai ne ya cancanta a bauta mai, kada a haɗa shi da kowa. Duk abin da ke amsa sunan ibada to kai don neman yarda Allah ne. To Allah ya sa mu dace. Sai me?
حكمة بالغة فما تغني النذر.
Na'am, hikimatun baliga. Wannan hikima ce wadda ta kai makura shi Alƙur'ani. Ka dubi yadda ake karanta Alƙur'ani. Magana ce ta Allah zunzurutunta. Duk abin da a ciki babu kwatankwacinsa a ko'ina. Duk maganar da a cikinsa magana ce ta gaskiya. Akwai labarin da, akwai labarin yanzu halin da ake, akwai kuma na nan gaba. Tun sadda shike haka shike, kuma babu abin da zai taɓa canzawa a cikinsa. Hikimatun baliga, wannan hikima ce wadda ta kai makura, ba wata wadda a sama da shi. Saboda haka duk abin da za a karanta ma in ji Allah, Allah ya ce, to ka sani kammalallen al'amari ne. Babu wani naƙasu tare da shi, babu wani tasgaro, babu wani sarari da an ka bar mu wani sa ra'ayi ne, babu. Fama tugunin nazar ko? Amma duk wannan kira da Allah ke yi da ayoyinsa da misalai da yake bugawa, wanda ɗan adam da Allah ya arzuta shi da hankali ya wajiba shi gane, ya kasa ganewa. Duk wannan hikimar wadda ta kai makura ba ta yi amfani ba, ba ta amfane shi da komai ba. Duk gargaɗin da aka yi mai babu abin da ya amfana mai daga barin taurin kai irin nashi, daga barin taurin kai irin nashi. Wannan taurin kai shi ya kaɓa hankalinsu daga yarda da abin da a gaskiya. Girman kai, in ka ji an ce girman kai, ba wai kan kashi zama ƙato ba ne, an batar alhaƙi ne wa gamɗin nas, shi ne girman kai. Wulakanta mutane, ƙin gaskiya da wulakanta mutane, ɗaukar kowa ba kowa ba. Sai mutum na taya shi na busa hanci, shi na ɗaga gaba, shi ba mai ce mai ga gyara. Wannan shi ne girman kai. To wannan girman kai shi ya hana su su karɓi gaskiyar. Don shi mai girman kai ko da ya gane gaskiya ta yanzu shi na ganin a matsayi ne shi ba zai karɓa ba. Ya yi kasa kenan. Ai babu kasa da ta hiƙin gaskiya. Amma duk girman ka in ka yarda da gaskiya sannan ka ƙara girma ma. Sai mai gaba.
فتول عنهم.
Na'am.
يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر.
Na'am. Fatawalla anhum. Ya kai wannan manzo. Fatawalla anhum. Kau da kanka da gare su, ƙyale su. Ka bar su. Kakka wahal da kanka game da su. Don duk abin da kaka faɗi bai da wani tasiri a zukatansu. Haka dubin hadarin kaji suke da'awarka. Ƙyale su. Yau ma ya da'u da'a ila shay'in nukur, har zuwa ranar da mai kira zai kira su zuwa ga wani abin da yake mai muni a rayuwa. Babu ran da take buƙata ta. Ƙyale su. Akwai ranar alƙiyama ai. Ran da Allah zai so bayi su taso daga inda suke. Zai sa mala'ika Israfil ya yi busa a cikin ƙaho. In ya yi wannan busa, dukkan Sassa na ɗan adam zai kira su, ya ce Allah ya ce su tashi, kowa ya tasamma hilin hisabi. Haka kuma babu yadda mutum iya, umarni kawai ya ji kuma zai bi. Rannan babu wani jinkiri, dolin dole, tunda lokaci ya yi za a yi a gama. Kowa da kowa zai tashi ya tasamma filin da za a yi hisabi, a tsaya a gaban Allah. Kuma a ran nan za a tsaya ba mai wando, yadda innaka ta aihe ka haka nan za ka tsaya a gaban Allah. Da mazan da matan duk za a haɗe a wuri guda. Har Aisha Ummul Mu'minin radiyallahu anha take ce manzon Allah, a ran nan da mata da maza wuri guda, yaya? Ce ai wannan ini ya yi ƙarhin ɗa namiji ya san cewa shi ɗa namiji ne. Kowa abin da ya sha mai kai, abin da ina zai koma, ina makoma ce take. Saboda haka babu ruwa ne da abin da aka ce man namiji ko mace. Kowa babu ruwa ne da kowa, ta kai ne kawai ya kai. Kyale su har ran nan, ran nan za su ganar da duk abin da ake kiransu zuwa gare shi gaskiya ne, ran nan za ta bayyana. Allah zai ce musu ainal mafar, yanzu ina wurin da mutum zai tserewa, ina wuri? Ba kana da ka san wanda aka gudu ba, to yanzu ina wurin gudun yake? A wani wurin sai a ce fa in kana lakum kaidun fakiduni. Yanzu in akwai wata yar dabara da ta saura ga mutum, to yayi min ita yanzu ya bace min da gani. Duk wannan kwankwasa ne, ana kwankwasa ne, ana ba da zahi. Duk rannan komi da mutum ya duk da ƙarami da babba na gaskiya duk sai sun halarto a kan sai ya gane wayo, ina ma da ya bi Allah a rayuwar duniya, ina ma da ya bi abin da an ka ce, haka abin za ta. Amma kuma too late to cry when the head is up. Wai fargar jaji, fargar jaji. Wai jaji ne yake da layar zana, wata gundumar laya. Saboda haka duk inda zai te zai waɗa, wato wannan abin shi ke ƙara mai kuzari. An taho nan da ƙaryar ta ƙare, ana fafata da shi ko da kan jima ga kai ne ƙasa, kai an hille. Sai tuna sanda kan yake ƙasan ne, tuna ashe laya tana, to sai ya taɓa ta ka yake shi kai na zama ƙasa, sai ya taɓa layar. Ga duk gangar jikin ga ta nan ta ɓace ba a gani, amma ga kai ga hili. To ina amfanin fargar jaji? Idan ka ji an ce fargar jaji, ita kenan. Ko da ya farga kai na ƙasa, duk gangar jikin ta ɓace, amma ga kai ga hili. To ina amfani dai? Ga mutum a lahira a gaban Allah ya ƙi dokokin Allah, ya yi abin da ya yi na shegantaka da batsalci. Ana ta kira ne gyara, bi a hankali, ya ƙiya, sai ga shi gaban Allah, sannan ya tuno da cewa a shi inda ya yi. To me amfani wannan tuni? Ina amfanin tunin da yi? Saboda haka yanzu ake kowa ya kama jikinsa, ba babba babu yaro, ba namiji ba mace, kowa bawan Allah ne, to ya fuskanci ubangijinsa da bauta shi kadai. Wannan ita ɗaya ce mafita. Duk wasu zabure-zaburen da aka yi na duniya da kaza da kaza da wane ne, kada su shagaltar da kai su hana ka bauta ma Ubangijinka. Kai wa bawan Allah ne, kuma baka da inda za ka yi a duniya sai ka mutu, ba inda za ka. Don yawan shekarunka, Allah bai ƙyale ka, bai raga ma a wurin mutuwa ka. Don zaman ka ɗan yaro, ba a ƙyale ka saboda wai ɗan kana ɗan lacici hakan ga a yaye ma mutuwa, ba a yaye ma. Wani ma kayan ba ran ya sabko a duniya, ɗaukewa ɗaya za ku yi ku je ku kai ƙasa ku turbaɗe. Wani sai da ya hito kahin sati shi Allah ya koma ga Allah. Wani sai da ya fara rarrahe Allah ya koma ga Allah.
Wani sai da ya kai majiyi ƙarhi wanda aka faɗi ya kai duk inda aka kai, sannan Allah ya ansa. To babu wanda za a ƙyale a. Saboda haka da kai gudun mutuwa da kai gudun ta duk ɗai. Da ka tsaya ka bauta ma Allah da tsarkin zuciya, wannan shi an maganinta. In dai mutuwa na da magani shine ka tsaya ka bauta ma Allah kawai, ka huta. Amma ba daidai ba ne ana ta kiranka a ce in sassabta, zo zo bi a hankali, in dan wannan duniya karewa ta kai, kad ta yaudare ka. Fala ta gurrannakumul hayatud duniya, kada waraye duniya ta ruɗe ku a ce Allah kuna ganin wa isa ai ku cikin zamanin ku ke yanzu da ƙuruce ku wa isa ku kaza kaza. Wannan ƙuruciyar tana sabtar ku sai ta kai ku tabaro. Wala ya gurrannakumul garur, kada kuma wani mai rudi ya ruɗe ku, shine shedan ya ta gwada muku yanzu ƙananan shekarun ku, ai kuna cikin zamanin ku, ai kuna cikin samu, don haka babu wanda ya hana ku yau da kun ga dama. Duk wannan rudi ne na shedan. To Allah ya mana katanga tsari da shi. Sai mi kuma?
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث
Na'am.
كأنهم جراد منتشر.
Na'am.
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Na'am. Khushan absaruhum, haka za ka gane su, wato ido ya rena fata, ido sun hito turu-turu ƙasƙance. Ya kharjuna min al-ajdasi, suna fitowa daga cikin kaburrukansu a cikin ƙasa, ka annahum jaradun muntashir, kwatankwacin kamar yadda fari suke tashi. Kamar misali irin an yi ruwa ɗaya biyu, ƙasa ta jiƙa, kana ganin yadda sunge ka hitowa da cikin ƙasa fararana da ya hito ba mai cewa wani tsaya mai hito ko hito ya hira far far kayan aji masu yaga sun cika, musamman inda haske sai ga sun yi tururu. Haka fari irin farin nan na kaka, kwatankwacin yadda kaga suna fitowa a ƙasa, haka 'yan adam za su fitowa daga cikin kaburukansu. Kowa tashi wato bai ciyawa ni tsayamin ya sa kai. In gabas ka ga wani yayi can yayi, in kudu ka ga wani yayi can yayi, duk inda an kai. A muhti'ina ila da'i, suna gaugawa wato zuwa ga inda kiran nan yake fitowa, ko inda mai kiran nan yake, wa huwa Israfil. Kowa can yayi, duk kwanar da kaga mutum yayi dai ƙarshe ne can zai karewa, can zai tsaya. To a ran nan saboda wahala, saboda tsoro, saboda hirgita, saboda rashin sanin tudun da za a dafa, ya ƙulul kafiruna ko hadha yawmun asir. Kafirai za su ce wannan inin ini ne wanda yake wanda ya tattari wahaloli. Sa'abun shadidun alal kuffar, akwai wahala tattare da shi, cike yake da tsoro akan kafirai. Walakinahu laysa bi shadidin alal mu'mini, amma duk waɗanda sun ka riƙe Allah a duniya suna mai bauta tsakanin su da shi, wallahi wannan duk wahala Allah zai basa musu ita, su ba su ganin ta. To shi yasa aka tace muna a mu dawo ga Allah. Duk abin da mutum kai kada ya bar imani, ya yi imani da Allah cewa shi kaɗai ne abin bautawa. Duk abin da ka gani a duk inda ka gan shi bawa ne na Allah, Allah ya halicce shi, kayan Allah ne.
In ka ƙi Allah, ka ci kaya ne. In ka so shi, ka ci kaya ne. In ka ƙi Allah, babu abin da za ka bari wanda ba nashi ba. Kai karan kanka nashi ne. To ai kaga ashe ƙiyayya ce wadda ba ta da ma'ana. To ka ƙi wanda ba ka iya rabuwa da shi, ba irin mu ɗan adam ba ne ɗan uwanka. In kana ƙiyayya da shi, ka ce ko hanyar da bi baka bi. Inda nesa ka tsinka shi ga can sai ka bar wurin, kahin shi iso ka bar wurin. Tsakanin ƙarya da gaskiya. Babu inda haka so ku haɗu, kuma ba ka son komai nashi, kuma sai ka zauna hankalin hakunci. To amma Allah ba haka yake ba. Allah ka yi duk ko ka ƙi Allah sai ka ci kaya ne, ka shaƙi iska, fresh air, ga yanin da aka shaƙa. Dole rana ta hito ta Allah ce kuma ta buge ka, kuma kana da buƙata da ita. Ƙasar da kake taki kayansa ne. To in baka son Allah, to ka bar ƙasa ta yi, kar ka koma taɓin komi nashi. Kuma ba abu ne wanda ka yi ashe ƙarya ne. Kai ɗan adam, dawo wurin Ubangijinka. Baka da abin bauta da gaskiya sai shi. Dawo ka bauta ma Allah da gaskiya. Sai ka ci ribar duniya kuma ka samu ta lahira. Allah ya samu dace. Don haka ba ini ba ne mai sauƙi ga waɗanda sun kaki Allah a ranar alkiyama. Ini ne mai wahalar gaske. Sai mi gaba.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا وقالوا مجنون وازدجر.
Na'am. Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala yanzu zai fara ba mu labari na wasu jama'a da suke cikin halayen da ba su da kyau, ya aika musu manzo cewa ya musu wa'azi su bar halayen nan su dawo ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Ga annabin da ya aiko musu nan tare da su, kuma shi na ta iyaka ƙoƙari ne na kiran su kamar yadda Allah ya umarce shi. Amma duk kiran da ya yi, kiran nan bai zamo mai amfani ba gare su. Shine Allah yake cewa kazzabat qablahum qaumu nuhin fa kazzabu abdana wa qalu majnunun wasdujir. Sun ƙaryata kafin su suwa, kafin su Qurayshawa da kai annabi Muhammadu alayka salatu wassalamu kake a gaban su kana kiran zuwa ga bautar Allah ɗaya. Kahin su an yi wasu jama'a na Nuhu, irin wannan aikin suka yi na bauta ma wani ba Allah ba. Ya kira su zuwa ga wahadaniya, zuwa ga kaɗaita Allah da ibada. Fakazzabu abdana. Allah ya ce su sun ka ƙaryata bawan namu, sun ka ƙaryata annabin da mun ka aika musu. Wa qalu, ba wanda ƙaryata shi kawai bai ishe su ba, wa qalu majnun, sun ka ce kai wannan gigitacce ne mara hankali. Wani annabin Allah su kutum wai an ka ce mun majnuni. To yanzu kai kayo karatunka, masha Allah, ka to kana faɗi, yanzu kana jiran duk abin da ka faɗi a ce da gaske ne. Ba lalle ba ne. In dai ka haɗu wani an gaskanta, to za ka tai wani wuri ka faɗi a ce ƙarya ne. Saboda duk matsayinka baka kai waɗancan da Allah ya zana su ba gaba ɗaya aiko su, sun faɗi an ce ƙarya ne. Wa ya ƙaryata su? Maƙiya Allah. To tun sannan akwai su har yau har gobe. Su a ƙaryata bawa mu kuma suka ce masa mahaukaci ne, wasdujir, kuma aka yi mai barazana, ana mai tahdidi. In ka koma kaza muna ma kaza, za mu kore ka, za mu yi ma kaza, za mu yi ma kaza. Babu irin wulaƙancin da ba wa annabi Nuhu ba alaihi salam. A biyo a toha mai mayau, ana ƙasƙanta shi, a buge shi.
Har kashi aka bashi, amma bai taɓa tunanin cewa zai bar kira zuwa ga Allah ba. Haka ya zauna a cikinsu shekara 50,000, 950 years, yana kira dare da rana, yana kira a asirce, yana kira a bayyane. Ya zo har gidanka ya sallama ma, ya hito ya maka wa'azi. Ya zo a wurin zamanku, ya zo ya kira ku, ya yi muku wa'azi, ya faɗa muku Allah ya ce kaza, Allah ya ce a yi kaza, Allah ya ce a bar kaza. Ya tafi a kasuwa, ba inda wani wurin jama'a suke wanda bai zo ba ya yi wa'azi shekara 950. Ba annabin da ya yi shi daɗewa yana da'awa. Amma duk da ƙarshe mutum nawa na gane? ‘Yan kaɗan suna gane, ‘yan kaɗan. To har inda ya kai, wato Allah ya fahimtar da shi waɗannan mutane fa akwai matsala tare da su. To shine
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Na'am, fada'a rabbahu, lokacin da ya yanke kamna ga cewa mutanen nan ba za su yi imani ba, illa bakin abin da sun kai imani tare da shi iyakar su kenan. Fada'a rabbahu, sai ya roƙi ubangijin, sai ya yi addu'a. Anni magalubun, wayannan mutane barazanar da suka yi min ta kai gaya, ta kai inda ta kai. Fantasir, ya Allah kawo agaji, kawo ɗauki, Allah ka kawo ɗauki. Intakim li minhum, ka ɗaukan min fansa, ka rama min ga abin da suke nuyi su yi, wanda sun kawai min da wanda suka nuyi, Allah ka rama min. Talaban nusra alaihim, ya nemi taimakon Allah a kansu. Lamma alima tamarrudahu, lokacin da ya fahimci taurin kansu ya kai gaya. Kuma gashi babu ran da za su bar abin da suka yi, sun doge ne su, babu wanda ya hana su su bar abin da sun ka tashi. Shine sai roƙi Allah, Allah ya kawo ɗauki, Allah ya kawo agaji, saboda yanzu an kai babu gaba babu baya, ya riga ya yanke ƙamna. Saboda Allah ya sanar da shi cewa wa'yan gada ha ganin su, to bakin abin da ka gani kenan. Shine kawai sai ya hau baki ne yana roƙon Allah, kuma Allah ya amsa addu'a ta, sai ya ce me?
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Na'am, fafatahna abwaaba samai, Allah ya ce sai muka buɗe ƙohohin sama bima'in munhamir, da wasu irin ruwa wanda yake masu zuba zuba, irin abin da ba wasu ga ce ma suna zuba kamar da bakin ƙwarya, wato zubar ta kai ta kai zuba. Haka Allah ya buɗe ƙofofin sama tana zubo ruwa babu ƙaƙƙabtawa. Sannan
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Allah ya ce wa fajjarnal arda uyuna, muka fashe ƙasa idanun ruwa. Is ƙasar gaba ɗaya ita ma an ka buɗe ta tana ta ɓuɓɓula ruwa. Faltaqal ma, sai ruwan sama da ruwan ƙasa sun ka haɗu ala amrin qad qudir, bisa ga wani al'amarin da Allah tuni ya ƙudurta shi, Allah ya ƙaddara shi, haka za a yi shi. Wato Allah yana nuni wato ya halakar da su waɗannan jima'a da ruwa ne, ruwa ne zai musu azaba da su. Saboda sun kafircewa Allah, sai Allah ya zuba ruwan da ƙasa da sama, kowace ruwa take basuwa. Kana nan zaune sai ka ga ruwa ɗaki, kana ɗauka abin sai ka haye gado, kana ganin abin kamar ka tsira bisa gado, kawai an jima kaɗan ga gadon cikin ruwa.
Duk gaba ɗaya sai ka bar ɗakin, sai ka haye sama, kana ganin ka tsira, kan ajima kaɗan duk ɗakin ya lume a cikin ruwa. Yanzu babu kingi sai itace, mutum ya hau ice, shina ganin ga su suna ta zubowa a sama, ga ƙasa na ta sako su. Kayi, kafin ajima malam, gaba ɗaya duniya ta cike da ruwa ta zamaninsu. Gaba ɗaya Allah ya nutsar da su a cikin ruwa. Ba waɗanda na tsira sai Annabi Nuhu da waɗanda ya ɗauka a cikin jirgin nan da yake ciki. ‘Yan ƙwarorin da sun kai imani da halittu da Allah ya ba shi umarni a cikin kowace halitta ya ɗauko mace da namiji ya sa a cikin jirgin. Saboda kowa halaka zai yi. Ba wanda zai tsira sai wanda a cikin wannan jirgi. Haka ko an kai. Kayan ajima babu wanda a saura a duniya. Ashe kaga, ashe ci gaban zamani da ya taho da jirgin ruwa, ashe Allah ya yi jirgin ruwa tuntuni. Tuntuni an kai jirgin ruwa. Saboda haka duk abin da za a yi na Allah ne. Duk abin da ka gani yana jiya to dama na Allah ne. Ba mutum da ya tsugunne ya yi ta tunani ya ƙirƙiro nashi, duk kayan Allah ne. Ƙwaƙwalwa Allah ya ba da ita, kayan da duk an ka haɗa an kai abin da an ka da shi kaya ne ne an ka aro an kai. Kuma shi ya ba da basirat. Saboda haka kayan shi ne. Sami.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Na'am.
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Na'am. Wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur. Sai muka ɗauke shi da shi da waɗanda sun kai imani tare da shi ala zati alwahin, bisa ga ma'abuciyar falankoki, wa dusur, da ƙusoshi. Wato hadda abin da an ka yi ta Allah ya ba da labari, ita jirgin. Falanke ne, katako, alluna an ka heheke, aka hece su, kuma shine kafintan farko. Annabin Allah kafinta na farko. Shina nan shina ƙira jirgin, ko biyo sai a toha mai mayo, a ce kuma yanzu wa'azin ya buwa ya Nuhu.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Na'am.
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Wannan kam. Wato, ai, wasu bayanan ai mu yi ɗaya muka yi, don an ka tsaya ta ka ba mu ta abin nan. A koyaushe mutane ne sun ka biyo sun ka iske shina ta wannan aiki, shina ƙera jirgi bisa ga umarnin Allah. Yanke nan, ka sa nan, ka yanke nan, ka sa nan, da umarnin Allah aka jirgin. To koyaushe an ka biyo mutane sun ka su ce to, ai mai izgili. Yanzu duk wa'azin ya buwa, ai kai ko hakan ga bata yi ma ba. Ka tsaya kana ta wa'azi, ka bi nan kai ta wa'azi, duk ka wahal da kanka. Wagga ta yi ma. Haka aka yi mai izgili. Ya ce, a wulanku, yanzu ku yi naku. In kun ga duk abin da kuka yi na cin zarafi, na ainihin wato yin izgili, akwai rana da za ta zo mu ma za mu rama. Yadda kuka yi muna izgilin, akwai ranar da za ta biyo mu ma. Saboda haka ba wani abu ba ne. In ka yi ma wani kaza don ya yi kaza, to kai ma ka jira naka rana za ta zo. In ka wulaƙanta mai wa'azi, to akwai ranar da shi ma mai wa'azi rana za ta zo wanda zai rama abin da ka yi mai. Saboda haka ya ƙera wannan jirgin da umarnin Allah. Jirgi ya haɗu, komi ya daidaita.
Sai Allah ya ba shi umarni cewa to shi ya shiga. Da ranan ta zo, da duk waɗanda nan da sun kai imani tare da shi, da kingin halittu da Allah ya ce ya ɗauka ya sa a ciki, duka ya sa a ciki. Rana kaza ga abin da zai faru. Haka ya rahaɗa nashi komi da komi, kawai ga ruwan sun haɗu, sun fara, a jirgi ya fara ɗaga, saboda ruwan da za su ɗaga shi sun isa. Kawai sai jirgi ya fara tashi, kuma ya fara tafiya. Tajari bi a'yunina, Allah ya ce jirgin yana tafiya bisa ga idanunmu. Bisa ga idanunmu jirgin yake tahiya, ai bi ma'ana bi hifzina, mu ke tsare da shi yadda yake tahiya, babu wani abin da ke hana mai tahiya, saboda muna kula da shi. Ashe da umarnin Allah yake tahiya. Ba wani abin da ke hana shi tahiya, kawai yana ta tafiya. Ruwa na ta ɗagawa, shi ma shi na ɗagawa, ruwa na ɗagawa, shi na ta ɗagawa. Haka har an ka kai inda kowa sai da ya tabbata kowa da ke rayuwa a wannan lokaci maƙiyi Allah babu shi, ya mutu matar. Sannan ka ce to duk saboda mi Allah yawan ga aiki, ya ce jaza'an liman kana kufir. Wannan dan ya zamo sakamako ne ga annabi Nuhu alaihi salam, fa innahu kana lahum ni'matun fa kafaruha. Saboda shi ni'ima ce da Allah ya sauko musu, shi annabi Nuhu, saboda za su samu yadda za su rayu rayuwa mai daɗi a duniya kuma a lahira haka. Amma sai sun ka kafurce ma wani, suka butulce. Liman kana kufir, ga wanda an ka aiko zaman ni'ima aka butulce masa, ko aka kafurce ma Allah, saboda an haɗa ma annabi ne maganganu ko waɗanne iri na ɓatanci. An yi fatali da dokokin Allah, an yi ma annabinsa barazana kowace iri, har a kai ga jiki ne ana bugu ne. Duk Allah na gani fa. Allah hana cewa kawai a narke a wannan lokaci, a narke, amma Allah ya ƙyale. Saboda haka duk wahalar da kuke sha, in ku yi zaton wai Allah bai san da kuna shan wahala ba, wallahi Allah ya san kuna shan wahala, ya sani, amma ya ƙyale ku. To ku yi hankuri, sakamako zai zo, ko a nesa ko a kusa. Babu shakka wannan wahaloli za su zamo alheri a dai karkare muku zunubanku wanda ba su karkaruwa sai ta wannan hanya. A buɗa muku wasu ƙofofi na arziki yanda ba ku ko tsammanin su, amma duka sai kun yi hankuri don Allah. Kar ku zargi kowa, ku ɗauka cewa lokaci ne ya zo, ai kun zauna a cikin aminci a wannan lokaci. Komi kuna yi, ka kawo kayanka ka aje a ƙofar gida, ka taso da su haka isko su yadda ka aje su. Garka ko gambu ba ta da. Wani kawai yan itace na za a zo ya shishin ne can guda a kawo wanga gehe, a kawo gehe, a kawo icce guda zindir kawai za a aza shi, ku koma gida ku kwanta kuna saraka. Babu wanda ka tsallaka shi har sahiya ta waye, kai da ka aza shi kaga zo ka ɗauke shi gidanka lahiya lau. Amma an waye gari yau duk gambun da ya ƙone kari ka samu gidanka sai ka kwanta kana zulumi. Saboda akwai waɗansu waɗanda yake saboda tsabar ta'addanci akwai abin da aka gare su wanda za su yanke kwaɗan ko su yanke gambun su kai gare ka. Kai ka san lokaci ne. To a yi haƙuri a maidan ma Allah al'amari. Allah yana na ya san da komi ke gudana, Allah ya sani. To Allah ya mana mafita ta alkhairi. Kuma ina jin an ce lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi akan aya ta 15 idan Allah mai komai da kowa ya raya mu zuwa gobe kuma ya ba mu ikon haɗuwa a wannan. Abinda muka faɗi daga inda muka fara, a wanda a daidai da ma tsarin Allah ne haka yaso. Wanda kuma muka karanta ba daidai ba ko muka bayyana ba daidai ba, wannan da gare mu ne muna fata.